A karon farko, fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau ta mai da martani ga masu yi musu kallon matan banza waɗanda suke fitowa a fina-finai. Rahama Sadau ta bayyana hakan ne a shafinta na Twitter, inda ta bayyana cewa kowace mace tana da sirrinta, kuma kowace mace tana da abin da take aikatawa. Haka zalika, kowace mace tana da damar yin abin da ta ga dama, in dai hakan bai saba wa al'ada ko addininta ba. Babu shakka ina alfahari da kaina na kasancewa jajirtaccen mace wajen cimma dukkan abin da ta sa a gaba. A don haka ban ga dalilin da zai sa mutane su dinga mana kallon matan banza ba don muna sana'ar fim. Rahama Sadau ta kuma bayyana cewa dukkanin wata jarumar fina-finan Hausa wadda tauraron ta ya haska, al'ummar gari wasu daga ciki na musu kallon karuwai, musamman ma ta yadda suke gudanar da mu'amalarsu da kuma sana'ar su ta fina-finan Hausa. To kada ku manta, kowace 'ya mace tana da sirrinta kuma tana da abin da take aikatawa a bayan fage. A don haka bai kyautatu a dinga mana mummunar fassara ba, domin mu ma muna da iyaye, muna kuma gudanar da rayuwarmu a cikin 'yan uwa da abokan arziki. A don haka ban ga dalilin da ya sa wasu za su dinga aibata mu ba har suna kiran mu da suna karuwai. Idan dai masu bibiyar shafukan sada zumunta ba su manta ba, a kwanakin baya jaruma Rahama Sadau ta samu tarnaƙi a masana'antar fina-finai ta Kannywood, wanda har aka ɗauki hukuncin dakatar da ita bisa wata waƙa da suka gudanar da wani mawaƙi, wanda shugabannin masana'antar fina-finai ta Kannywood suka ga hakan bai dace ba a matsayinta na 'yar arewa wadda kuma take wakiltar masana'antar fina-finai, wanda hakan ce ta sa ake wa dukkanin jaruman fina-finan Hausa kuɗin goro da cewa ba su da tarbiyya, wasu ma na musu kallon matan banza. Rahama Sadau dai ta sha cin karo da tsitsige a masana'antar fina-finai ta Kannywood tun bayan lokacin da ta fara gudanar da fina-finan kudancin ƙasar nan, wato Nollywood, wanda yanda suke gudanar da fina-finansu ya ci karo da yanda ake gudanarwa a masana'antar fina-finai ta Kannywood. Hakan ce ta sa magoya bayan jaruma Rahama Sadau da ma masu kallon fina-finan Hausa suke mata kallo na daban, wanda suke gani abin da take bai dace ba. Sai dai jaruma Rahama Sadau daga baya ta magantu bisa irin waɗannan surutai da ake yi a kanta, na irin shigar suturar da take yi da kuma irin yadda take mu'amala da 'yan kudancin ƙasar nan a yayin da suke gudanar da fina-finansu, wanda ta bayyana cewa ni musulma ce kuma na fito daga gidan musulunci, haka zalika ina samu tarbiyya a wajen iyayena, kuma duk abin da nake ina kare mutuncin addini na da kuma tarbiyyar gidanmu. A don haka bai kyautatu waɗansu mutane su dinga yanke mun hukunci ba, domin ba san rayuwata ta zahiri ba, baɗinin hakan kawai suka sani don sun ga abin da muke aikatawa a fina-finai, wanda hakan ba shine yake nuna yadda muke gudanar da rayuwarmu a baɗini ba. Kamata ya yi al'umma su dinga kyautata wa duk wani mutum zato, ka daina take laifin da ke gabanka ka dinga hangen na wani. Domin kowa zai tsaya a ranar gobe kiyama, za kuma a yi masa hisabin abin da ya aikata. Shin kai kana da yaƙinin ka samu tsarkakuwa ne a wurin Ubangiji kake aibata wani? Rayuwa dai idan ka san farkonta baka san ta ba. Ya kamata duk abin da ka ga wani ya aikata ba daidai ba, to ka shawarce shi ta hanyar da zai ɗau wa'azinka, ba wai ka fito kafafen sada zumunta kana zaginsa ba. Ta ya kake tunani zai ɗauki waɗannan kalaman naka a matsayin kalaman gyara? Jaruma Rahama Sadau ta sha bayyana irin waɗannan furuci a kafafen sada zumunta wanda suke ci mata tuwo a ƙwarya, musamman ma yanda mafiya yawancin mutane ke aibata ta da yi mata kallon fitsararriya ba mutuniyar kirki ba. Ku ci gaba da bibiyar shafukanmu domin samun shirye-shiryenmu masu inganci. Kar ku manta, ku danna subscribe, like, sannan ku yi comment, kana ku yi sharing domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.